ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكا قلبي وطابا، ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في العبادة والخلق والتقدير، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة ربه وهدى الناس إلى صراط الله المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، ‘yan uwa al'ummar musulmi, maza da mata, manya da yara, masu sauraronmu da kallonmu a cikin wannan tasha mai albarka a wannan lokaci mai albarka, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A cikin wannan shiri na shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muke bayani akan wato falalar haƙuri, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kamar yadda haƙuri da juriya da afuwa da yafiya da kau da kai da jure musiba, alkhairi ko sharri ko rashin jin daɗi, yake da sakamako wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kishiyar yin hakan, ma'ana rashin jurewa da rashin haƙuri, yakan kawo bawaye asara guda biyu: ya yi asarar wato ladan, kuma ya asarar imanin sa, sannan kuma ya jawo kansa fushin Allah. Har yanzu muna magana akan abin da ya shafi yin haƙurin nan da kuma yin afuwa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yana cewa: waliman sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmil umur. Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Shura aya ta 43 ya ambaci wanda ya juriya, ya yi haƙuri, man sabara alal adha wa lam yantasir, wanda aka cutar, aka yi wa ba daɗi, aka ɓata masa rai, ko aka yi masa cin mutunci, ko aka yi masa ba daidai ba, ko aka shiga haƙƙinsa, ya yi haƙuri, wato ya jure, ya yi afuwa. Ubangiji ya ce inna zalika, lalle juriyar da haƙurin da kuma yin afuwa, mutum bai ɗau fansa ba, ya yi wannan ibtiga a mardatillah, don neman yardar Allah, bai wato ɗau fansa ga kansa ba, ya yi afuwa, yafiya saboda Allah, afa wa aslaha faqad tahalla bi makarimil akhlaq. Haƙiƙa ya sifanta, ya ɗabi'antu, ya adanta, ya yi ado da kyawawan halaye da kyawawan ayyuka, abin yabo, abin godiya, ya yi abin a gode masa, ya yi al'amari da yake abin godiya, wanda ba wanda yake iya juriya a yi masa ba daidai ba zai iya ɗaukan fansa, zai iya ɗaukan mataki, zai iya ramawa, zai iya ɗaurewa, zai iya karyawa, zai iya hukuntawa. Amma ya ce ya yi afuwa saboda Allah, ya yi haƙuri. Wannan ba wanda yake yin wannan sai zartattun mazaje, sai mazajen da Allah ya bewa irin wannan juriya. Allah ya ce wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba wani ba ne wa wasu ba ne waɗanda suke irin wannan kyakkyawar ɗabi'a da irin wannan kyakkyawan hali da irin wannan yafiya da irin wannan afuwa, Ma'ana sai zu hazzin azim, ma'abuta wato babban rabo, sai masu juriya, sai masu haƙuri, sai masu kuma babban rabo waɗanda suka ɗabi'anta da kyawawan halaye. Sai mu je ga hadisai wanda sai ke nuna mana falalar haƙuri da juriya da kuma abin da mutum kan rasa lokacin da ya ƙi haƙurin, ya ƙi juriya. Hadisi ya zo an Anas radiyallahu anhu qal: مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة تبكي عند قبر فقال: اتق الله واصبري. قالت: إليك عني فإنك لم تصب بمصيبتي ولم تعرفه. فقيل لها: إنه النبي صلى الله عليه وسلم. فأتت باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين، فقالت: لم أعرفك. فقال: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. متفق عليه. وفي رواية لمسلم: تبكي على صبي لها. وانا حديثي أنس bin Malikin radiyallahu anhu, mai hidimar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ce wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin tafiya, sai ya biyo ta gaban wani kabari ko makabarta, sai ya samu wata mata tabki inda kabarin, ta sa wani kabari a gaba tana ta kuka, alamar na cikin kabarin nan ya shafe ta, tana da alaka da shi. Ta sa kabari gaba tana ta kuka. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce mata: ittaqillaha wasbiri, baiwar Allah, ki ji tsoron Allah ki haƙuri, ki ji tsoron Allah kuma ki haƙuri. Da ta buɗe baki sai ta ce: ilaika anni, tafi ka bani wuri, fa innaka lam tusabbi musibati, dan kai masifar da ta same ni ba kai ta sama ba. Abin da ya same ni ko na kabarin nan ko na cikin kabarin nan da na sa kabarin nan nake kuka, bala'in da ya shafe ni, rashin wannan na cikin kabarin, ma'ana ɗanta ne, rashin wannan da ya same ni dan ba kai ya sama ba, har kake ca in ji tsoron Allah in haƙuri. Ba ta san wane ne ba, walam ta'rifu, ba ta san manzon Allah ba ne. Da bayan manzan Allah da ya gaya mata cewa ta jure ta yi haƙuri, ka gaya mata al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki haƙuri, ki bar wannan kuka da kike yi. Ya mata umarni da kyakkyawan aiki, ya mata hani da mummunan aiki. Ta faɗi waccan magana dan bata san waye ba. Bayan manzan Allah sai ya wuce, bai tsaya ya ce ni za ki gaya magana ba ko ni ko kin san waye, da sai manzan Allah ya wuce ya ci gaba da tafiyarsa. Waɗanda suka ganta da abin da take da abin da manzan Allah ya gaya mata, sai suka ce mata: innahu nabi sallallahu alaihi wasallama, kin san waye ya miki magana baiwar Allah? Kika ansa masa da abin da kika ansa, ai annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ba wani ba ne. Nan take sai ta tashi a firgice, tunda bata san waye ba, ta tafi ta bazama zuwa ƙofar gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'atat baban nabi sallallahu alaihi wasallam, ta je ƙofar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ta je bata samu mai gadi ba ko masu gadi ko wanda za su tare ta ko su yi mata shamaki su ce wa ke wace ce, wajen wa kika zo ko wa za ki gani. Babu mai gadi, babu shamaki, domin Allah ya tsare manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce masa: wallahu ya asimuka minan nas, Allah zai kare ka daga dukkan wato mutane ko sharrin mutane. Don haka sai ta danna ta yi cikin gida. Da ta je ta sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta ce: lama arifuka, ai ban san ka ba ya Rasulullah, ban san kai ne ba lokacin da kake magana, da na san kai ne ai da ne haƙuri, ai ban san kai ne ba. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ba ta ansa ya ce: innama sabru inda sadmatil ula, ai kaɗai ana yin haƙuri, haƙuri ya amfani a samu lada da sakamako yayin da abu ya faru da farko.
Yayin da farkon abu ya faru ya faɗo, aka yi haƙuri aka jure, ba sai bayan an yi duk abin da za a yi wanda ya saba shari'a ba, an ƙi haƙuri, an yi an gama a ce ya haƙuri, kuma mutum ya zo ya ce yanzu ya yi haƙuri. Dole ne zuciya duk abin da ya faru wani lokaci ta zo ta yi sanyi, ta yi sun. To a wannan lokaci in da ba ya haƙurin ba tun lokacin faruwa abin da yajinsa da ɗacinsa da rashin jin daɗinsa, sai daga baya aka zo aka yi haƙuri irin haƙurin Malam Bahaushe, to ya zamanto kuma haƙuri ne wanda ba lada, ihu ne bayan hari. A wata ruwaya ta Muslim ya ce tafki ala sabilillaha, cewa wannan mata kukan da take wani ɗanta ne, ma'ana wani ɗanta ne ko ɗanta ne ɗan ƙarami, ma'ana ya mutu. Fiƙihin wannan hadisi ya nuna mana adamu sabr yunafi fi taqwa. Adamu sabr yunafi taqwa, cewa wato rashin haƙuri, abu ya faru mutum ya ƙi haƙuri, yana kora taƙawa, yana share taƙawa ko yana hana taƙawa a zuci. Da zarar an rasa haƙuri babu taƙawa. Domin manzon Allah me ya gaya mata? Ittaqillaha wasbiri. Bai ce mata isbiri, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah kuma ki haƙuri. Domin rashin jin tsoron Allah shi ya ka take wannan koke-koke a gaban kabari. Da da taƙawa da ba za ta yi wannan kuka ta sa kabari gaba tana wayo ta mutu ta lalace ba. Cewa ma'ana rashin wato taƙawa shi yake kora haƙuri kenan. Sannan wannan hadisi ya nuna mana haƙurin da ake samun kyakkyawan sakamako a gare shi, a gode wa ma'abucinsa, shine wanda aka yi lokacin da masifa ta faru ta auku, mutum ya yi haƙuri ya mai da lamari ga Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin ne ake samun lada da sakamako na wannan haƙuri, saɓanin sai bayan an yi ihun, an yi koke-koke, an rirriƙe mutum, an ya yi ihu, ya yi maganganu, kuma ya zo ce ya haƙura. Wannan ai ba amfani. Kuma dole idan kwanaki suka yi tsawo da abin da ya faru lokaci ya yi, aka samu kwana kaza, ɗan lokuta kaza, awoyi kaza, kwana kaza, dole abin ya sanyaya a cikin zuciya, haƙurin ma ya zo. Wannan kuma haƙuri ne na ɗabi'a, ba haƙuri ne wato na shari'a mai fa'ida ba. Ya zama babu fa'ida, tunda yanzu ɗabi'a ce, ne ce ta mutum. Dole duk inda ya zafi ya hau, ya yi cika, ya tambatsa, ya koke-koke, ya maganganu, kuma ya dawo ya sauka da tension ɗinsa, ma'ana ya sauka. Wannan haƙuri ne na ɗabi'a, ba ya zama kuma irin haƙurin da ake bayan lokaci ya wuce. Bayan lokaci ya wuce. Cewa yana daga cikin sharuɗan haƙuri ashe kyakkyawa da ake samun lada da sakamako, a samu ikhlasi kuma ba a kai ƙaran Allah ba. An yi shi da ikhlasi don Allah a lokacin da ya dace, ba a kai ƙaran Allah ba. Ba bayan an yi maganganu marasa daɗi ga mahalicci da ya ƙaddara wannan, kuma daga baya a zo a ce an yi haƙuri ana neman lada. Wannan ba haƙuri ba ne, kuma ba lada za a samu a kai ba. Sannan sai muka fahimci tawadu'un nabi sallallahu alaihi wasallama wa rifqihi bil jahil, tawalu'u na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tausasa wa jahili. Bai bi ta ne mun magana daidai. Manzan Allah me ya ce mata? Ittaqillaha wasbiri. Wace magana ce marar daɗi a ciki? Ittaqillaha kalma ce mai daɗi, kalma ce kaliya, kalma ce mai tsada. Allah ya ce da manzansa, ya ayyuhan nabiyyi ittaqillah, ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. Inda mummunan kalma ce, Allah ba zai gaya manzansa ita ba. Kalma ce mai daɗi, kalma ce mai ƙanshi, kalma ce mai daraja, kalma ce wadda ake rubuta da tawadar zinari, wadda ta fito daga mahalicci zuwa ga fiyayyen halittarsa. Manzan Allah ya ce mata ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki haƙuri. Me marar daɗi cikin wannan magana? Me zagi a ciki? Amma me ta ce? Ilaika anni fa innaka lam tusabbi musibati. Rabu, tafi ka rabu da ni, ai ba dan kai musibar da ta same ni dan ba kai ta sama ba.
Amma manzon Allah ya tawadu, ya arrifqu bil jahil, ya bai tsaya ce ke ko jahila ce, ke kaza kaza, ya mai da martani ba. Manzon Allah ya tawalu'u ya tafi. Kuma wanda ya nuna mana mulazamatul amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, domin manzon Allah ya umarni da kyakkyawa, ya hani da mummuna. Sannan kuma almar'u la yu'jar alal musiba, ba wai mutum baya samun lada akan musibar da ta same shi, li'annaha laysat min sun'ihi, saboda ba shi ne yi ta ba. Wa inna ma yu'jaru ala husni niyyatihi, yana samun lada akan kyakkyawan niyyar da haƙurin da yi. Ba wai da musiba ta samu kamar yadda ake zato sai ka samu lada ba, a'a, sai ka yi haƙuri, don musibar ba yin ka ba ne, aiki ne na Allah. Haƙurin yin ka ne, aikin ka ne, sai Allah ya baka lada akan aikinka, akan haƙurin da kai. Kai ka yi abin da za ka iya, shine ka jure, ka yi haƙuri, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ka mai da lamari ga Allah, duk da zuciyar ba daɗi. Ba wai an ce dan zuciyarka ta shiga damuwa ko ba daɗi sai ka rasa lada ba. A yi tsalle, a faɗi, a yi ihu, a ɗora hannu a ka, a ce an mutu an lalace, wannan shine yake sa a rasa ladan, a rasa ladan wannan musiba ɗin. Amma idan ba a yi wannan ba, ko an yi kuka, an kwararar da hawaye, dole ɗabi'a ce jikin jinin mutum, halitta ne, idan abin rashin jin daɗi ya faru na musiba, zuciya ta ji ba daɗi, gangar jiki ya ji ba daɗi. Wannan ɗabi'a ce, haka Allah ya halicci mutum. Ba wanda za a ce musiba ta sauka kuma ya yi dariya, ya yi tsalle, ya yi murna, ya guda. Ba ɗabi'a ba ce ta ɗan adam wannan, ko kuma ba ɗabi'a ba ce ta masu hankali. Za a ji ba daɗi, amma a yi bore, a zubar da kaya, a yi tsirara, a yi shure-shure, a watsa ƙasa a jiki, a yi maganganu, Allah ni za ka yi wa haka, Allah ka to kai a wani matsayi, kai meye a wajen Allah, bawan Allah ne. A yi waɗannan to wannan yana sa a rasa ladan ko da musibar ta samu. Shi ne malamai suka ce musiba ita wani abu ne daga Allah, ba ita ke sa a samu lada ba, sai juriyar da haƙurin da aka yi shine aikinka. Duk da zuciya ta ji ba daɗi, an kwararar da hawaye, an shiga damuwa, an shiga damuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗansa Ibrahimul Mu'azzam ya wafati, ya ce al'ainu tadma wal qalbu yahzan wala naqulu illa ma yurdi rabb inna lillahi ma ata wa ma akhadh. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zuciya tana cike da damuwa, idanu suna kwararar da hawaye, amma wala naqulu illa ma yurdi rabb, bakinmu ba za mu yi furici mu faɗi wata magana ba sai abin da Allah yake so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa inna bi furaqika ya Ibrahim la mahzunun. Lalle dangane da rashin ka da muka yi ya Ibrahim, muna cikin bakin ciki da damuwa, amma ba damuwa ba ce wadda za a wato ɗora hannu a ka a ce an mutu an lalace a yi ihu ba, amma idanu ya kurarar da hawaye, zuciya ta samu damuwa. Wannan duk ba laifi ba ne, ɗabi'a ne, hali ne na ɗan adam. Amma a yi maganganu, a yi maganganun da za su ja fushin Allah, wannan shine laifi, shine ba daidai ba. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake seta wannan mata, ya ce ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah kuma ki haƙuri. Wannan domin ta samu lada, amma sai ta faɗi maganar da ya nuna ba ta ji tsoron Allah ba, ba ta yi haƙurin ba. Cewa ba domin wato sai daga baya kuma ta yi abin da Bahaushe yake cewa fargajaji, cewa yadda da abin da Allah ya ƙaddara. Wannan shine ma'ana umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora wannan mata, ya ce da ita ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah kuma ki yi haƙuri. Manzon Allah ya mata umarni da jin tsoron Allah da kuma yin haƙuri. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wannan hadisi ya nuna mana wato yafiya da musamaha ga ainihin wato wanda musiba ta same shi da karɓan uzurinsa. Shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata ittaqillaha wasbiri, ta ce ilaika anni, in sarafa an hannabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tafi ya rabu da ita, bai tsaya Ya nuna ma ya karɓi uzurinta, duk da uzurin ba wai karɓaɓɓe ba ne, ba kuma ta yi shi a daidai ba, amma manzon Allah ya karɓa haka kuma ya tafi. Tun da magana ta ce tafi ba ni wuri, ba magana ce ta tausasa ba ko ta ya kamata wanda za a gaya duk wani babban mutum ma bare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma manzon Allah ya haƙura ya tafi. Sannan wannan ya nuna mana man umira bi ma'rufin alaihi an yataqabbalahu bi qabulin hasan wa yakhda lil haqqi, cewa wannan yana nuna mana duk wanda aka yi wa umarni da kyakkyawan aiki ya meƙa wuya, ya ba gaskiya, ya karɓi wannan umarni da kyakkyawan aiki. Shine cewa ainihin ba ta kan mutane ba, sai an san mutum ba, sai an san wane, sannan idan wane ya magana a ce dan mun san wane ne magana gaskiya. Ba ana sanin gaskiya ta kan wane ba, ana sanin gaskiya ta kan ita ce gaskiya, sannan a san su wane ne masu gaskiya. Ba wai sai an san su wane ba sannan kuma a san gaskiya. A'a, ita gaskiya ana karɓar ta a wajen wane ne. Shine ba lalle sai an kiyasta an au don ita bata san waye ba, cewa da ta san manzon Allah ne kenan da ta karɓa tun farko, bata san shi ne ba, shi yasa ta ƙi karɓa. To wannan ba kuskure ne, ba daidai ba ne in mutum ya faɗi gaskiya a ce to ai wannan ba kowa shi wane ne ma tukunna. Kamar yadda ake a yanzu a wannan zamanin, da yawa daga cikin mutane in gaskiya ta fito ko aka faɗi gaskiya sai a ce wa ya faɗa. Idan aka ce wane ne ko su wane, ya ce kai da Allah rabu da su, wannan ne ma za a saurare su. A'a, a kalli ita gaskiyar ba wanda ya faɗi gaskiyar ba. In aka san gaskiyar sai a san masu gaskiya, amma aka ce sai an san masu gaskiya sannan a san gaskiya, ba za a iya sanin gaskiya ba. Amma ana fara sanin gaskiya sai a san masu ita, sai a san suwaye masu ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wa musulunci ko shedan ne in ya faɗi gaskiya ana karɓan maganarsa a bashi da shedancinsa, matuƙar abin da wato ya faɗa ɗin wato gaskiya ne. Sannan wannan ya nuna mana tawalu'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mata abin da ta yi, ta yi abin zargi, domin bata ansa wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, bata ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, wai dan bata san shi ne ba, da ta san shi ne da ta karɓa. Don haka sai ya zamanto abin da ta yi bai amfane ta ba. Shine abin da muke faɗa, ka san gaskiya sai ka san masu gaskiya. Sai daga baya da ta gane aka ce man shi ne, ta ce to yanzu ta yi haƙuri, ta tafi gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ban san kai ne ba ya Rasulallah, ai da na yi haƙuri. A wannan kuma haƙurin ya zama ba shi da amfani tun da bata yi shi a lokacinsa ba. Sanda manzan Allah ya ce ittaqillaha wasbiri, da ta yi a sannan za ta samu lada, sai ta ƙi. Sai da aka zo aka gaya mata manzan Allah ne, kuma daga baya ta ce ta yi haƙuri. Yanzu ko da bata gane manzan Allah ba ne ko ba a gaya mata ba, ƙarshe dai dole ta yi haƙuri, dole ba abin da za ta yi ta yi haƙuri. Irin na Bahaushe an ce ya haƙuri, ya ce haƙuri ya zama dole. Ma'ana ta yi haƙurin dole bayan da za ta yi, da yadda za ta yi, ma'ana da ta yi shi ne. Sannan ana nuna a kwaɗaitar da mutum ya yi haƙuri, ya jure, ya karɓi wato rashin jin daɗi ko masifar da ta same shi, a yi masa nasiha, a yi masa wa'azi don ya jure abin da ya same shi na rashin jin daɗi. Sannan wannan mata ta yi ta'anniti cikin maganarta, ta yi wato ta'anniti a cikin maganarta, ta yi at-ta'anif, ta yi kyara cikin maganarta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa ainihin wanda bai kamata ta gaya masa cewa tafi ba nuri ba, kuma ko da ba manzon Allah ba ne abin da aka gaya mata ɗin nan gaskiya ne, a nan ne ladan take, nan ya kamata ta faɗa. Sannan wannan hadisi ya nuna mana cewa ashe shugaba ko alƙali ko jagora kada ya zamanto ya sa wani keji da wasu ƙuƙuma cewa idan ma'abuta haja da buƙata suka zo suna son ganinsa ya ƙi ganuwa. A'a, matuƙar ma'abuta haja da buƙata sun zo ganinsa, a ce akwai damar da za a gan shi, akwai hanyar da za a gan shi. Shugaba kar ya zama baya ganuwa ga kowa da kowa. Kaga wannan mata da ta zo ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai sai ta Ta samu ba mai gadi, ba wanda ya tare ta, ba shamaki, ba sallama, ba ainihin wato dogari, sai kawai ta danna ta shiga, ta ci ta samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Take magana cewa ashe yana da kyau a ce alkali ko shugaba ko jagora na al'umma kada ya sa kangi mai tsananin da zai zama ba zai ganu ga mutane ba. Lalle a samu sassauci, a samu yadda za a yi a ce ana samu ana ganin al'umma wanda suka cancanta a gansu don a ji matsalolinsu, don a share musu hawaye, don a kawo musu ɗauki, don a kawo musu agaji, don a kawo musu wato taimako yadda ya kamata, a lokacin da ya kamata, a sadda ya kamata, ba tare da ainihin wato an samu wani wato shamaki ko wani abu da zai hana a ga wato shugaba ba. Don haka hadisi na gaba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cikin hadisin a manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi na gaba na Abu Huraira radiyallahu anhu yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: يقول الله تعالى: ما لعبد المؤمن عندي جزاء إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا ثم احتسبه إلا الجنة. رواه البخاري. Wannan hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce bawa na mumini bai da wani sakamako a wajena idan na anshi masoyinsa daga cikin mutanen duniya, sannan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya nemi ladan Allah, ya yi haƙuri, bai yi irin abin da ya kamata na rashin haƙuri ba, ya mai da al'amari ga Allah, bai da sakamakon da Allah zai masa akan wannan haƙuri nasa sai aljanna. Ma'ana lokacin da aka ce ka rasa masoyi, ɗa ne ko mata ko ɗan uwa ko aboki ko amini ko abokin harka ko almajiri ko ɗalibi ko malami ko wane ko wane ko wane cikin jerin gwanon masoya, ka mai da al'amari ga Allah, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, idan ka yi kwararar da hawaye, ba kai irin wancan kuka na butulu na butulci, kai munanan maganganu ba, sakamako ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, Allah ka ba lada a musibata, ka saka mun cikin abin da na rasa, sakamako aljanna ne. Yan uwa al'ummar musulmi, saboda ƙurewar lokaci a wannan darasi namu nake cewa hadha ma indi wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا، ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا.